Boko Haram ɗin nan. Kisa suna nema na da bindigogi za su kashe. Sun ɗauki shanu 156 a hannun wannan. Ku zo Garba. A hannun wannan gaina gona shine manaja na. A hannunsa a Bama aka ɗauki sa tirela biyar.
Tirela ɗai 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 biyar.
Biyar.
Su 'yan Boko Haram suka
'Yan Boko Haram suka ƙwace. A hannun wannan bawan Allah. Dare da rana suke kira ni. Suka kira ni, "Salamu alaikum." Na ce, "Wa alaikum assalam." Mu Ahlus sunna wal jihad.
Lida'awati wal jihad.
Lida'awati wal jihad.
To.
Na ce, "Na ji, sai me?" Suka ce, "Ai jinin ka ya halatta."
Kai ɗin.
Tunda mun kama, mun ɗauki shanun ka za mu yi aikin Allah. Kuma ka bi kaduwar ka kama waɗansu mutanenmu. Saboda haka kai ɗin ma ba za ka fi sati ɗaya ba. Na ce ƙarya ne. Kai da ake nema kai ne ba za ka kai sati ba.
To.
Ni tun da ina tare da ubana lafiya, lokacin ubana da ransa ba.
Allah sarki.
Ƙarfe 1 dare ji ina zage-zage da su, ya tashi ya ce, "Da waye ne?" Na ce, "Da wasu abokannai na nake wasa," saboda kar in tayar masa da hankali. Sai da safe na gaya ma, na ce Boko Haram ne suka kira ni ba da daddare.
Suka ce jininka ya halatta, ba za ka kwana ba.
Na ce jinin uwarka ne ta halatta. Ai mun ga ka wuce.
Suna ganin ka ma kenan.
Eh, akwai lokacin da na wuce, ina wuce Gamboru suka ce ga kayan da ka sa ma farin kaya.
Kuma kai ɗin ne.
Kuma ba za ka kai Kusuri ba. Kuma da mota na na tafi. Jar mota suka ce. Yadda suka ba da information na ni ne.
To amma Alai Gardo, kai baka ji tsoro ba a ce Boko Haram tana kiranka kuma kana zaginta?
To ya za a yi? Ai mutuwa ɗaya ce. In mutum ya mutu ai shi kenan, nasa ya ƙare.
Ƙwarai kuwa.
Wanda kai za ka kashe ba kai ka kashe ba. Shi ne tunani na dai ba za su yi min komai ba insha Allah.
Shi yasa ka samu ƙwarin gwiwa?
Na samu ƙwarin in sun kira ni zage su. Alhaji Abdullahi Buba.
Na'am.
Amma ana kira na inkiya na Alai Gordo.
Na'am. To Alhaji Gardo, mun zo wannan guri naka da kake kiwo.
Masha Allah, ina maraba da ku.
Na'am. Shi wannan kiwo wataƙila za mu iya tambaya cewar gado aka yi ko ko a'a, mai da shi aka yi sana'a?
Gado aka yi.
Na'am.
Baban babana ma gadonsa ne. Wannan ni dai nasa kafin ni wannan aiki yana shekara 244 a gidanmu kenan.
A gidanku. Wace ƙabila ce kai?
Bafulatani ne.
Na ina?
Ɗan Sokoto ne.
Bafulatanin Sokoto.
Hamma Ali aka haifi ubana. Ni kuma haife ni a N'Djamena ne.
N'Djamena?
N'Djamena, Chad.
A Chad, na'am.
Amma ubana a Hamma Ali aka haife shi.
Na'am. A ƙasar Sokoton kenan?
Ƙasar Sokoto. Ubana shine wan kawun sarki Hamma Ali.
Na'am.
Sarki Hamma Ali mai rasuwa kwanan nan wanda uban doma ɗan goggona ne.
Na'am.
Da ma sarautar namu ne inda mun tsaya mun yarda da shi.
Na'am.
Kuma ka ce kasuwanci za mu yi.
Na'am. To Alhaji Gardo, wannan sana'a ta kiwo da muka gani a zahiri, mun taɓa zuwa mun ga shanu, yanzu kuma mun ga raguna. Ana canzawa ne daga shanu zuwa raguna ko?
Akwai duk shanun ma akwai.
Na'am.
Ragunan ma akwai, ina kiwon shanu, ina kiwon raguna.
To a ina ake samun waɗannan raguna? Na ga kamar ba namu ne na nan.
Ba na ba ko ɗaya na Najeriya, babu ko ɗaya cikin wannan. Ina fita in bar gida na wata 3. In je in siyo kamar 2,000 ko 3,000.
Su iya rago?
Iya rago. Saniya zan iya in siyo kamar 1,500 ko 2,000 shi ma.
A waɗanne ƙasashe kake siyo waɗannan dabbobi?
Ina zuwa Cameroon, Chad, Sudan, Central Africa.
Har Central Africa?
Har Central Africa ina shiga.
To idan ka saya, da yaya suke zuwa nan?
Waɗansu da ƙafa. Da ƙafa za su zo boda.
Kore kenan.
Kore.
Tun daga Central Africa?
Tun daga Central Africa. Sai sun zo kan boda Kamaru.
Na'am.
A fara lodo su zuwa, in ta Mubi suka fito.
A mota kenan.
A motoci.
Eh, daga Mubi ta Adamawa.
Ta Adamawa. In ta Gamboru ne kuma, in sun zo Gamboru sai ta In Gamboru Ngala.
Gamboru Ngala.
In arewa ta Niger suka biyo, za su zo Difa, Gaidam. Sai Duk ta inda aka shigo.
Wato duk ta inda dai aka shigo. Akwai mutanenka daga nan, su kuma za su karɓa.
Ko ina za su Har nan Kano.
karɓa. Su kawo su har nan Kano.
Aiki na kenan, aikin babana kenan.
Wannan fita fataucin siyo dabbobin ma gadon sa kai ba?
Gadon sa na yi.
Shi ma kansa.
Duka da kiwo da fita ka siyo daga wata ƙasa, a kawo wata ƙasa, gadon sa ne. Kusan ma a Lagos kam, a tarihance, kakana wanda ya haifi ubana shi ya fara zuwa da ragon Uda a Najeriya daga Chad.
Shigo da shi ma
Shigo da shi Najeriya ma.
Na'am.
Ana kiran shi Aliyu Jando. Shine inkiya na Abdullahi Buba Aliyu Jando.
Na'am.
Amma an fi sanin inkiya na Alai Gordo. A nan Najeriya da a wajen dabba, wajen kiwo, duk wanda in dai Bafatake ne ka ce Alai Gordo, ba wanda bai san ni ba.
Duk Najeriya.
Duk Najeriya.
To mu koma mu kalli gwagwarmayar shigowa da wannan dabbobi. Kai in ka saya daga can sai ka ba masu kore?
Masu kore, yara na waɗansu daga nan nake tafiya da su.
Na'am.
Daga nan suna gidana dama.
Su za su tattaro duka
dabbobi. Tattaro, an haɗa da 'yan can 'yan ƙasan a koro.
Na'am.
Wata ran muna fuskantar ƙalubale kamar lokacin Boko Haram ɗin nan. Sun nemi su kashe mu, a konan mu ne a gaba.
Kisa kamar yaya?
Kisa, suna nema na da bindigogi za su kashe. Sun ɗauki shanu 156 a hannun wannan.
Ku zo Garba. A hannun wannan gaina gona shine manaja na. Uwar a hannunsa a Bama aka ɗauki sa tirela biyar.
Tirela ɗai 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 biyar.
Biyar.
Su 'yan Boko Haram suka
'Yan Boko Haram suka ƙwace a hannun wannan bawan Allah.
Turƙashi.
Kuma gashi har yanzu muna gwagwarmaya da shi, muna tare da su.
To kawai tare hanya suka yi suka ƙwace?
Rana tsaka, ƙarfe 4 suka ƙwace shanu.
Na yamma ko na dare?
Na yamma.
Ido na ganin ido.
Ido na ganin ido aka kore su, aka shigar da su Kamaru. Aka shiga Sambisa da su.
To kai bayan wannan sun neme ka ne ko ko a'a?
Sun neme ni. Wani wanda ya karɓi lamba na
a hannun kenan?
su Taimaka min hannuna.
To.
Ya ce zai taimaka min. In ya je ya samu shanu zai iya kira na, ashe ya kai wa lamban Boko Haram ya kai musu.
Lambar taka?
Lamba ta. Dare da rana suke kira na.
To ya kuka yi da su?
Da ashar kawai muka ƙare, har Allah ya ƙarar da su.
Misali da suka yi kiranka me suka ce
ma? Suka kira ni, "Salamu alaikum," na ce, "Wa alaikum assalam." Mu Ahlus sunna wal jihad.
Lida'awati wal jihad.
Lida'awati wal jihad.
To.
Na ce na ji, sai me? Suka ce ai jinin ka ya halatta.
Kai ɗin?
Tunda mun kama, mun ɗauki shanun ka za mu yi aikin Allah. Kuma ka bi kaduwar ka kama waɗansu mutanen mu. Saboda haka kai ɗin ma ba za ka fi sati ɗaya ba. Na ce ƙarya ne. Kai da ake nema kai ne ba za ka kai sati ba.
To.
Ni tun da ina tare da ubana lafiya, lokacin ubana da ransa ba.
Allah sarki.
Ƙarfe 1 dare ji ina zage-zage da su, ya tashi ya ce da waye ne? Na ce da wasu abokanai na nake wasa, saboda kar in tayar masa da hankali. Sai da safe na gaya ma, na ce Boko Haram ne suka kira ni ba da daddare.
Suka ce jininka ya halatta, ba za ka kwana ba.
Na ce jinin uwarka ne ta halatta. Da ashar dai muka rabu. Daga baya su kira ni su yi dariya, kana ina ne? Ai mun ga ka wuce.
Suna ganin ka ma kenan.
Eh, akwai lokacin da na wuce, ina wuce Gamboru suka ce ga kayan da ka sa ma, farin kaya.
Kuma kai ɗin ne?
Kuma ba za ka kai Kusuri ba. Kuma da mota na na tafi. Jar mota suka ce. Yadda suka ba da information na ni ne. Don da faɗa musu Allah ya Allah. Na ce insha Allah kafin dawo kun ƙare. To da wannan karo suka daina kira. Duk sun ƙare.
Suka haƙura.
Muka zo muka bar Maiduguri muka dawo nan Kano.
To amma Alai Gardo, kai baka ji tsoro ba a ce Boko Haram tana kiranka kuma kana zaginta?
To ya za a yi? Ai mutuwa ɗaya ce. In
mutum ya mutu ai shi kenan, nasa ya ƙare.
Ƙwarai kuwa.
Wanda kai za ka kashe ba kai ka kashe ba. Shine tunani na dai ba za su yi min komai ba insha Allah.
Shi yasa ka samu ƙwarin gwiwa?
Na samu ƙwarin, in sun kira ni zage su har suka haƙura.
Kuma yau ga su sun ƙare ɗin.
Yau ga sun ƙare, alhamdulillah.
Ka ga bayan su ba su ga bayan.
Bayan su, alhamdulillah.
To mu dawo kan ita wannan sana'a taka. Yanzu mun zo gurin nan mun ga ga dabbobin yadda ya kamata.
Haka.
Ana kiwon su. Yaushe za a fitar da waɗannan dabbobi?
Nan, ai ni ko kiwo na kwana 40 ne.
40 kawai?
40 kawai an gama.
Yau suna da kwana 14.
Da kawo su.
Da kawo su. Kwana 14, kaga 15, kwana 26 nake buƙata za a rabu da wannan. A sake kawo waɗansu.
A sake kawo su.
Na layya, insha Allah.
To a ina ake kasuwancin su? A nan gida? A nan inda?
Wanda daga nan ina supply Lagos ne.
To na gane.
Ni nake ba a Government House Lagos.
Da kanka?
Shekara 20.
Da kanka?
Da kaina. Zan ba su 3,000.
Rago?
Rago 4,000.
Alai Gardo, ɗan koma. Kace za ka ba su rago dubu?
4,000, 5,000 ma.
Gidan gwamnatin jihar Lagos.
Insha Allah.
Ita kaɗai?
Ita kaɗai. Yanzu na gama waya da su. Ko yanzu muka gama bidiyo raguna. Ana ma ciniki yanzu. Ana wannan.
Na raguna?
Na raguna. Ba ma wannan, wani ma wanda ba su zo ba ana ciniki.
Ana ciniki.
Insha Allah.
To mun ji irin gwagwarmayar da ka sha. Shin kai ma ka yi kiwo ne ko ko a'a kai dai ka taso ne kaga ana kiwo da dabbobi?
Na yi kiwo.
Kai kiwo?
Na yi kiwo sosai.
A wanne guri kai kiwo?
Jejin nan Najeriya ba inda ban kiwo ba, ƙasar Kano ne kawai ban kiwo ba. Kamaru na yi kiwo, Chadi na yi kiwo, Niger na yi kiwo. Ba inda ban kiwo ba a ɗan ƙaramin lokaci, amma ba mai yawa ba. Amma lokacin ma, lokacin layya zan zo in bi mahaifina in je kasuwa.
Wanne ƙalubale ka samu a yawon kiwo da kake?
Ƙalubale da yawa ne. Amma lokacin da muka yi kiwo duniya lafiya lokacin.
Ba wannan tashe tashen
hankula. Ba tashe tashen hankula. Dabban ka sai ya ɓata ya wata a jeji, ɗan uwanka makiyayi ya same shi ya dama da shi, ba ɓara ba sata.
Duk waɗannan yankuna duk na wajen Taraba, Benue, duk ka shiga ka yi kiwo,
Nasarawa? Na yi kiwo duka, har Warri.
Har kudu ma ka shiga?
Har kudu na yi kiwo sosai. Fatakul na yi kiwo, Akure na yi kiwo, Warri na yi kiwo. Akure kam wajen shekara 11.
To Alhaji Gardo, su dabbobin da yake ba na gida ba ne, ya ake ji da canjin abinci da yanayi kuma?
Canjin abinci na san abin da nake haɗawa.
Ba lalle ba ne kai in ka saya in ka canja mara abinci matsala ne, amma ni in na sayar maka na baka yadda za ka yi, lafiya ƙalau za ka rabu da shi. Su ba sa buƙatan inuwa ba yanzu, an su rana suka fi so.
Tun da dama daga da.
Sahara suke Sun fi son rana.
Sahara suke, eh.
Rana ba musu komi. Inuwa ne zai musu illa. Amma in ba inuwa ba su ba su da matsala. Masha Allah.
To yanzu ga misali ita wannan sana'a ta kiwo, na ga kamar dabbobin wani ya fi wani, wani ya fi wani, a haka ake siyo su, kuma in za a siyar ma ana musu kuɗi ne ko ko a'a kawai kuɗin goro ake
gaba ɗaya? Amma ni yawanci gaskiya kuɗin goro ne.
Ni kam nawa tun da supply nake yi kuɗin goro ne.
Gaba ɗaya da babba da ƙarami.
Da babba da ƙarami. Wannan gaba ɗaya su mutum ɗaya zai saye su.
Tsawon shekara nawa ka kai kana wannan sana'a?
Tsawon shekara 33.
Ita kaɗai ce sana'ar Alhaji Gardo ko da wata?
To ina sayan kayan abincin dabba.
To duk dai ana da duka.
Duk dai shi ne. Ban da wata sana'a in ba shi ba.
Ita ka sani, ita ka riƙe, ita ka iya.
Alhamdulillah.
Ta shata ko?
Ita
Aikin ka kenan. Kiwo.
Masha Allah.
Wani alfanu aka samu a wannan sana'a?
Alhamdulillah. A wannan ina da fili ƙasa ban san ma iyakansa ba. Gida kuma ban taɓa zama haya ba. Mata na huɗu. Yanzu haka yara na 23 masu rai.
A yanzu haka?
Wanda suke tare da ni suke cin, ni nake ba su abinci sun fi 100.
100?
Sun fi 100 insha Allah.
A gidanka kaɗai kai kaɗai?
A wajena ni.
Rai rai.
Rai rai. Kaga ko alhamdulillah.
Ga wasu rayukan kuma. To yanzu an saka yara su fahimci wannan aiki sana'a?
An sa.
Na'am.
Wannan ɗana ne na cikina.
Na'am.
Wannan ƙanina ne.
Na'am.
Wannan ma ɗan yayana ne.
Shi wannan daga can ma shi ya koro su daga Chad.
Daga Chadi?
Daga Chadi. Shi ma wannan da shi muka je sayo yanzu.
Aka je Chadin?
Aka je Chadi.
Ma'ana dai duka dai wanda yake kewaye da kai ya san.
Duk ƴan uwa ne. Duk ƴan uwa ne.
Kuma da su ake gudanar da gwagwarmayar rayuwa.
In na tashi a nan, Gamboru ne kaɗai ban da gida. In na je N'Djamena ina da gida na inda zan sauka. Gida nawa na
kaina. A Chadin ma kana da gida? A Central Africa ma kana da gida?
Ina da inda.
Kamaru?
Duk inda nake ina da gida.
Na'am.
Kaga alhamdulillah.
Gaskiya ne.
A Lagos kuma kamar gida ne.
To da yake kai kana wannan sana'ar kuma ana ta maganar har yanzu abinci da nama bai ishi Najeriya ba. Kana da shawarar da zaka ba gwamnati tunda kai gashi shekara 30 da wani abu kana wannan sana'a?
Gwamnati in ya yarda, akwai shawarwari da yawa wanda ƙasashen duniya Afirka wanda suka taso suke yi ba su kai Najeriya ba. Duk Afirka mutum ɗan Najeriya ba zai raina, bai san Najeriya tana da fa'ida ba. Sai yana barin Najeriya.
Na'am.
Har yanzu duk tsadar rayuwar da mutane suna kuka, a kusan duk Afirka Najeriya ya fi sauƙi.
Duk wannan tsayin, da tsadar fa abinci da tsadar man fetur.
duk wannan tsananin da muke kuka, Wallahi ya fi.
Najeriya ta fi sauƙi.
Ko faron Chad ya fi litan Najeriya tsada.
Ruwan sha.
Ruwan sha. Ko
inda ka ga yanzu litan mu 700 ne. Duk ihun da muke. To faron Chadi 2,200 ne.
Wannan 'yan robar da suke a ciki da 'yan kwalabe.
Fiya da 25, nawa ne 25? 220 muke siyan fiya wata guda.
Ban gane ba.
Fiya wata guda ɗaya.
Naira nawa?
Naira 220, 220.
A nan kuma naira 20 ne.
A nan naira 20 ne.
Uku kwanan nan ma zama 20 ɗin, da 10 ne.
Ana ihu.
In ka ba da 50.
In gwamnati zai shiga wannan aiki, za a ba da abun noma.
Na'am.
Wannan auduga Ana yin ta a Najeriya. Kuli-kuli na auduga nake ba dabbobi.
Tunkuzar auduga.
Tunkuzan auduga.
Na 'ya'yan auduga.
Na 'ya'yan auduga.
Shi kake ba ma dabbobi.
Shi nake ba dabbobi.
To.
Kowa, koka.
Koka.
Koka na madaran Peak ne.
Na madaran Peak, eh.
Ita ma 'yan Najeriya ne.
Kwarai kuwa.
Duk a noma ne, duk abun da ake bayarwa na noma ne.
Gaskiya ne, kuma a gida Najeriya.
A gida Najeriya ne.
Amma dai har yanzu ana shigo da nama daga wasu ƙasashen Turawa.
Bai kamata ba.
Kaza ma da kifi duka.
Bai kamata ba, duk muna da shi. Duk in mun raine shi a nan zai yi.
Kana ganin gwamnati in ta yi?
In ta yi zai yi.
Na gida Najeriya.
Zai yi.
Kana da yaƙinin haka?
Ina da yaƙini.
Yanzu in gwamnati ta neme ka, za ka iya ba ta shawarwarin da za ta yi?
Kwanan nan ranar ita ina Damaturu. Magana wasu shanun da za a bayar na noma, wani tallafi. Ni aka kira aka tambaye ni shawara yadda za a yi.
Na'am.
Ba isa Kano, in magana ɓangaren nama Kano, in za a bani shawara, in ba da shawara abincin nama da wanda zai isi Kano gaba ɗaya.
Na'am.
In na samu goyon baya wanda zan yi da su, za a yi. Tunda akwai shanu Ambala wanda kwana 40 ake riƙon su.
Na'am.
Za su iya su zo da kilon su bai fi kilo 250.
Na'am.
In kiwace su kwana 40 zama kilo 550 ko 600.
Kilo 200 A haka kake kawo su nan?
da 50 ba zai wuce ba. Haka nake Har nan.
har nan Kano?
Amma ga kwana 40.
A kwana 40.
Kwana 40 za a iya auna su kilo 550.
500.
550 ko 600.
A kwana 40.
A kwana 40 cicak.
Kenan idan gwamnati za ta riƙe kiwon ma, zai zamana ta samu kuɗin shigar da za ta yi ayyukan.
Zai yi sosai. Zai yi.
Na'am.
Wannan muna da aiki, ba ƙarfi ne.
Amma Allah fore mana ilimi wannan.
Na gano.
Duk dokta, duk duniya dokta inda yin alluran dabba ne, ba na jin tsoro. Duk duniya ya karatu ko ina.
Kana da kake allura ma da kanka?
Ni nake yi.
Kuma ba a samun matsala?
Babu.
Ba ka kiran likitan dabbobi ya zo?
Likita nake wa.
To kai ka zauna ka karanta ne ko kware?
Na karanta. Ba yau da gobe kawai yadda muka zauna. Magani wanda ake buga yanzu, su suna duba ƙarfin na da. 10n da, ɗaya yanzu ne.
To, 10 mil ɗin da.
10 mil ɗin da wanda za a yi Bai fi 1 mil ba ne.
1 mil ya zama.
Kaga yana buƙatan 10 mil da za a yi dole ya yi A yi 100.
100.
Bambancin ko inda zan yi allura dabba, dokta duk inda ya karatu bai isa ba.
Eh, tunda ka ce ka kawo dabba tana kilo 200.
250, kwana 40 650, 600, 550.
sai 500. Na'am. Yanzu Alhaji Gardo, a ƙarshe, kiwon nan kana ganin inda gwamnati za ta riƙe shi, za ta iya gudanar da ayyukan al'umma da shi?
Mai kyau ma.
Iya shi kiwon
fa. Mai kyau, iya kiwon ma. In za ta yi ta ba a ba da shawara. Ba a siyasance ba. A kira mutane wanda suka san aiki. Ba wanda suke buƙatan kansu za su gina ko kuma su burge mutane. Wanda za su ji tsoron Allah, kowa ya kawo, ya kawo. Iri na mu 10. Za mu ba Kano nan, za mu ba Kano nama gabaki ɗaya.
Yanzu mu kalli arewacin Najeriya gaba ɗaya, Alhaji Gardo. Idan aka zo, tunda ana da isassun gurare da gurin da yake da ciyayi kamar irin su Benue, su Nasarawa, su Taraba.
Ko ina.
Yanzu kuna ganin gwamnati in aka samu a arewa ta kalle ku, ta karɓi shawarar ku, za a samar da naman da zai ishi Najeriya?
Wallahi za mu yi. Yi mai kyau wannan.
Ba zan kunyata ka ba, insha Allah.
Na'am.
Wannan aikin mu ne. Kuma wanda suka san ni, akwai wanda suka san ni. Da an shirya sun zo, za mu yi conference, za mu zauna da su. Su za su faɗa ma halaye, su za su faɗa ma iyawa na. Iya na iya, zan iya ko ba zan iya ba.
Na'am. To muna godiya. Mecece shawararka ta ƙarshe, Alhaji Gardo?
Shawara na, gwamnati ya sa kiwo da noma.
Na'am.
Mu bar abun, muna kallon abun ma waje. Mu ta zaune gari banza mu ce a wane. Shi wannan muna raina shi, amma ba abun reno ba ne.
Gaskiya. Kiwo da noma.
Kiwo da noma. Shi ne mafitan mu kawai a Najeriya.
Na'am.
A cire inda Najeriya ƙasan mu duk abin da ka shuka zai fito.
Gaskiya ne.
Duk abin da ka shuka, gashi alkama yanzu a wajen Shuwarin nan, in ka bar Shuwari, wajen Jama'aren nan. Wannan dusan da na so gabaki ɗaya alkaman Jama'aren nan.
A can ka je ka siyo?
Ana kawowa da suka daga inji sai waje na.
Na gane.
Alkama kuma namu mai kyau ya fi na waje. Ya fi na Turai. Gwamnati ya ba da himma kan wannan nama, insha Allah za mu shiga duk inda dabba yake a ƙasashen makwabtanmu za mu yi.
To muna godiya, Alhaji.
Masha Allah, barakallah.